A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum. Kana son yarka, kana son ɗanka, kana son ‘ya'yanka, kana son wato matanka, kana son ƙannanka. Duk sanda kake ma ‘yarka, duk sanda kake ma ɗanka a nan duniya, yana iyakantuwa ne akan iya abin da za ka yi masa na jin daɗi. Sai masa mota, sai mata mota, sai mata ƙatuwar waya, sai mata ƙatuwar waya. A ba shi abinci mai daɗi, a sa shi makaranta mai tsada. Idan wani ya taɓa shi sai inda ƙarfinka ya ƙare, idan wani ya taɓa ta sai inda ƙarfinka ya ƙare, domin tsananin so da ke tsakanin ɗa da uba, da ke tsakanin ‘ya da uwa. Amma duk wannan son da muke ma 'ya'yanmu, ba ma musu son da za su ya zamanto mun kange su ga shiga jahannama. Duk sanda za ka nuna ma 'ya'yanka, duk sanda za ki nuna ma 'ya'yanki, idan biki nuna musu son da za ki kare su daga shiga wutar jahannama ba, son banza ne, son wofi ne. Wannan shine babban ƙauna da za ka yi ma ɗanka, ka nuna kana ƙaunarsa a duniya, ka nuna masa hanyar da zai shiga aljanna, ka nuna masa so iya matuƙar gaya. Wallahi al'azim, duk waɗannan abubuwa da yake faruwa, wallahi akwai sakacin iyaye. Yaran nan ba daga sama suka faɗo ba, haihuwarsu aka yi. Yaran nan ba siyo su ake a kasuwa ba. To ina ga ko siyo su ake a kasuwa, ai ya kamata duk abin da ka sa kuɗi ka siyo, ka kula da shi, ka san ga shiga shiga fitar shi. Duk waɗannan abubuwa da ake na rashin kaza, rashin tsaro, rashin waye, rashin waye, mun ƙi tsayawa a matsayinmu na iyaye da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kiwon waɗannan yara, wanda muka zuba musu ido, ga sunan sai abin da suke yi. Shi yasa ake cewa idan za ka yi aure, ka yi ƙoƙari ka duba wace ce za ka aura. Idan za ki aure, ki ƙoƙari matuƙa gaya ki ga wa ya kamata ki aura. In ba haka ba sai a haifo 'ya'yan kunamu da 'ya'yan macizai da 'ya'yan birai, saboda ƙazantar abubuwan da ake yi. Kai yanzu waɗannan yaran ka ce ba su da iyaye? Idan uwarsu da ubansu sun mutu, ba su da wan uba, ba su da ƙanin uba, amma an basu suna abin da suka ga dama. Kowa sai an tambaye shi, kuma za ka amsa tambaya, sai ka tanaji abin da za ka gaya.